Na fara, malam.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nan inda ake ganin muna tafiya akwai
Ina gane ma baya. Ka ci gaba tafiya gaban ka.
Idan aka duba nan gashi nan za a ga ma baina baiti wa minbari a rawdatin min riyadil janna. Nan ne inda rauda yake, ma'ana inda kabarin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake. Akwai Abubakar a gurin, akwai Umar a gurin, sannan sai shi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To akwai adab na ziyara da suka shafi wannan guri. A zuwa ake yi kamar yadda aka sani, a sallama sannan farko, sannan Abubakar da Umar, sannan tare da salati ga manzon Allah. In mutum ya samu dama in ya shiga gurin, in ya yi sallar nafila ya yi, amma ba wai dan an keɓance yin sallar nafila a gurin ba, sai dan ana yin sallar nafila a gurin la'akari da shi ne gurin da ya fi kowane guri, shi yasa ake yin nafila. Sannan ma zilna nukarriru, ba mu gushe ba muna maimaita cewa kabari ba gurin da ake zuwa a roƙi wani cikin kabarin ba ne. Wanda ake zuwa a roƙa a cikin kabari, Allah ya ce innal ladina tad'una min dunillahi ibadun amsalukum. Da haka sannan kuma hikiman Allah subhanahu wa ta'ala wajen ɗaukar kabarin ya sa shi amana hannun mutanen Saudiya, wanda kullum makiya Allah suke ta zagi suna cewa Wahabiyawa, shine Annabi kafin ya rasu ya ce Allahumma la taj'al qabri wasanan, Allah kada ka bar kabari na ya zama gunkin da mutane za su dinga bauta masa. Sai ya zama dukkan abin da yake wasila ne, hanya ne zai kai mutane zuwa ga shirka, a nan gurin an hana, ba za a yi ba. Wannan shine abin da yake ainihin wato tafiya. So da haka wannan gurin yana daga ciki. Nan za a ga gashi a cikin allo can an rubuta ya ayyuhal ladina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabi wa la tajharu lahu bil qawli kajahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Nan an rubuta innal ladina yaghudduna
A nan gini ne, gini ne.
Nan gashi an rubuta innal ladina yaghudduna aswatahum inda rasulillahi ulaika alladhina imtahana Allahu qulubahum lit-taqwa lahum maghfiratun wa ajrun ainihin wato azim. Saboda haka idan an lura za mu je can gurin za a gani gashi nan inda yake gashi nan an sa fadail salati ala rasulillahi, falalan sallah salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda da yanayi ya bayar babu cunkoson mutane ta can gurin ya kamata a ce mun shiga, amma saboda yanayi daga can ya sa sun tsare. Kun ga 'yan sanda nan masu jajayen hula, ko a soja ka ga mai jar hula ka san akwai matsala. Military police. So gashi nan Abubakar, gashi nan Abubakar, sannan kuma ga Umar. To haka kaburburan suke. Wannan shine guri wato wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta ciki yake kwance, akwai Abubakar, akwai Umar. To yanzu wannan gurin suke can inda muka faɗa, mun faɗa cewa rauda ne wannan gurin. Gashi nan a nan gurin sun rubuta ma kana Muhammadin aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa khataman nabiyyin wa kana Allahu bi kulli shay'in alima ya ayyuhal ladina amanu dhkurullaha dhikran kaseera har zuwa ƙarshe. Wannan gurin da Annabi yake kwance, Abubakar yake kwance, Umar ke kwance, amma wasu tsinannu la'anannu ba wanda suke ki suke zagi sai mutanen da Allah ya haɗa su maƙotaka da mutanen da suke kwance da Annabi a wannan guri. Duk mai la'antar Abubakar da Umar shi ma Allah ya la'ance shi.
Amin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a, wannan ita ce Baqi'a.
Wato makabartar da sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam suke kwance a cikinta sama da mutum 10,000. Idan aka lura, akwai bambanci tsakanin makabartunmu musamman na Najeriya da makabartar da sahabban Annabi suke kwance, wanda su ne wanda Allah maɗaukakin sarki ya sanya babban ma'auni wanda ake koyan addini da su. So ku duba ku gani, dukkan kabari da za ku gani sai dai ku ga an sa dutse an ajiye a kan dutsen. Wato ba za ku taɓa ganin signboard ko ƙwaya ɗaya ba, ballantana kabarin da za ku ga an masa gini, an kawo wata farar ƙasa an zuba masa a jiki, gashi nan kuna kallo. So babu babban bala'i da musifa irin bid'a da malaman bid'a. Duk wani abu da kuka gani na lalacewar addini, su suka shigo da shi, su suka kawo shi. So in mutum ya bi a inda aka saukar da addinin ko kuma sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama da wanda suka rayu da su sanin ya kamata, to kaga yana iya yin kabari da makabarta sabanin ainihin wato nasu. Wannan namiji ne wanne? Ok, to kun ga duk inda ko ga dutse ƙwaya ɗaya a nan, to alama ne kabarin namiji ne. In kun ga dutse ƙwaya biyu, alama ne kabarin mace ne. So wannan ita ce Baqi'a, makabartar da sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama suke kwance. Kuma na je da yake muna tare da ɗan gari ne, ya nuna mana kabarin na Fatima, Allah ya ƙara mata yadda, wanda 'yan Shi'a suke ta ƙarya ga mabiyansu suna cewa wai ba a ma san inda kabarin yake ba, da sauran ƙarerai irin wa'annan. So yana da kyau musulmanmu, duk wanda zai yi addini, ya yi ƙoƙari ya dinga auna shi da fahimtar mutanen kirki na farko, su ne sahabbai da kuma tabi'ai da tabi'ut tabi'ina. Kun ga yadda makabartar take da yawanta da kuma faɗinta. Akwai sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a wannan makabartar sama da sahabi 10,000 da wani abu. A can a farko na ga kabarin matan Annabi guda bakwai da aka rufe su kusan lokaci ainihin wato ɗaya. Ana ganin yadda ainihin wato a makabartar take kamar yadda kuka gani. Wannan shine dan uwa Malam Amin Hussein Mahmud. Ko akwai wani ƙarin bayani da zaka yi?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ƙarin bayani da za a yi can inda Malam Musa ga muka, akwai iyalin manzo Allah guda bakwai, da Khadija da Maimuna ba su nan, suna Makka.
Na'am.
Na'am, abin da suka ba gan su a nan ba. Da Khadija da Maimuna sun mutu ne a Makka, kuma an binne su a Makka. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam.
To maganar da 'yan Shi'a suke faɗa, ka nuna mana wani kabari kuma idan mu ya gani.
Kare banza ce malam, anan take a cikin bagi aka binne ta. Nan kuma akwai sahabi 13,000, kuma tana nan gurin sai tana Fatima ta Zahra abin da take a cikin bagi can farko da kanka ya shigo a hannun shi dama zai ga kabarin ta gurin.
To menene kiran ka ga raguwar musulmai na ƙasashen duniya da suke yin makabartu sabanin irin wanda sahabbai ke kwance a
Wala quwwata illa billah. Allah sa mu gane, amma babu hadin da ya wuce na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Zaman lafiya bi tafarkin Annabi, wannan shine daidai. Kabari Annabi ya hana amai ado ko amai wani tambo, duk baya amfani matacce. Abin da ke amfana matacce addu'a bas. Amma dan ka kashe mu kabari kuɗi, ka kashe a banza ne. Wannan wani abu ne ma anzallahu bin sultan, aiki ne na Kirista. Mu kuma musulmi ne, muna da manhaji daban da Allah ya kiyaye. Hada wallahu a'la wa a'lam. Assalamu alaikum. Nan gurin gaje wannan gurin.
Jama'a, nan kabarin inda matan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama suke ne. So wannan nan su guda tara ko guda bakwai ko?
Kaga can cikin gini.
Okay.
Wancan gefa.
Can yawa nan gurin. Yawa.
Wancan.
Gashi nan.
Wancan kenan. Abul Murtaz, wancan shine kabarin na Fatima ko?
Can da ɗan tudu a sama ko? Shi kaɗai ga.
Ka gane wancan wanda aka ɗora dutsen can akai ko?
Ya tsini gashi.
Na gani, na gani ai. Walwailu lirakabil ladina sa'u ila. A kamar yadda yan uwa ke gani, ga mu daga nan muna cikin Baki a makabartar sahabbai.
Daga wannan inda wannan signboard ɗin yake, wanda wannan signboard ɗin amfaninsa karantarwa ne ta yadda ake ladabi da makabarta. Kun ga wannan shine kabarin Sayyidina Usman. Wannan da kuke gani shine kabarin Sayyidina Usman wannan. To daga nan ne abin da yayi haka nan sahabbai ne mafi yawancinsu. Daga nan abin da ya bayan Allah nan ne inda wato mafi yawancin mutane suke. Amma nan mu'uzamin wanda suke wannan guri daga nan har zuwa bakin ƙofa dukkan su sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama ne da kuma ɗaliban sahabban da ɗaliban ɗalibansu suke kwance a wannan guri. Kamar yadda na faɗa, wannan da ake ganin shi kaɗai kabarin na Usman ne wanda aka ɗora masa ainihin wato dutse. Na ga wancan ya abin nan. So kun ga yadda makabartan musulmi wanda mafi alherin al'umma suke bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama su ne sahabbai. To sai mu kwatanta makabartunmu mu gani da ragowar makabartun sahabbai a musulmi a duniya. Saboda haka
Kabarin Imam Malik.
Wannan
Da wannan ɗan sanda yake
Wannan inda wannan jami'in tsaron yake a bayan sa nan gurin, nan ne inda kabarin al-Imam Malik yake, domin shi wanda muke tare da shi dan gari ne. Wannan kabarin al-Imam Malik ne nan gurin, gashi nan ana gani inda kabarin Maliku yake nan shine.
Sai kashe mun je mun sai gwada maka aka shaf shaf.
Wannan shine kabarin Ali Hassan dan Ali bin Abi Talib da mutane suke kallo, gashi can haka shi shi kadai.
Kabarin waye?
Can inda ake ganin a can inda round din can yake nan ne inda shahidan a'a nan inda shine shuhada harra. A ɗaliban da suka san fitnatul harra wacce ta faru a garin Madina, to wasu daga cikin sahabbai da tabi'ai da kuma tabi'ut tabi'ina da aka rufe da suka rasu a wannan waƙi'a din, to a nan gurin suka rasu. Wanda ita fitnatul harra abin da ya kawo ta, a Yazidu yana gwamna, yana shugaban ƙasa a Sham, ya naɗa gwamna a Madina wanda suka yi masa tawaye aka
Ci gaba da magana ka.
So wannan shine a guri kamar yadda ake gani can guri. So wannan fitnatul harra din akwai darussa a cikinta da ya kamata al'ummar musulmi su ɗauka, wanda suke bibiyar mu a karatuttuka. Insha Allah kamar yadda aka ga kaburburan mun ɗauko, to za mu zo mu yi muku cikakken bayani da abin da ya faru fitnatul harra ta zo ta faru. Allah kuma ka tsare mu da fitina. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi al-amin wa ala alihi wa ashabihi wa ba'du. Yan uwa, kamar yadda muka faɗa a baya, muka ce yanzu haka muna hanya mun baro Madinatu al-Munawwara, afdalus salat wa atammu taslim ala sahibiha. Yanzu nan da muke muna wani guri ne ana ce masa Bi'ir Rauha, wanda yan uwa za su dinga gani ga hoton rijiyar nan haka a nan gurin. Ita wannan Bi'ir Rauha din tana daga cikin guraren da akwai masallaci a gurin. Idan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama izo da ayari, ake tsayawa da ayarin a sha ruwa, a huta, a yi wasu abubuwa da haka ake ce ma gurin Bi'ru Rauha. A saboda haka ta can yanzu ana aiki ne da mun shiga mutane sun ga rijiyar, amma dai ga hoton rijiyar nan yadda yake. Ta can gurin an janyo famfo daga ciki in ana buƙatar ruwan. Ga jarkuna can ana gani a ajiye, an ajiye. Duk wanda ya zo yana buƙatar ruwan sai ya ɗauki jarkan ya je ya cika ya yi gaba da ainihin wato shi. A kamar yadda ɗan uwa Malam Amin Hussein Mahmud ya faɗa, duk wannan yana daga cikin guraren da aka tsare Abul Mu'taz. Wallahi yadda Annabi ya faɗa yake cewa Allah kada ka sanya kabari na ya zama gunkin da mutane za su bauta mai. Yanzu da a ce a Najeriya ne aka ce ga wata rijiya da Annabi yake tsayawa ya sha ruwa, to da bid'ar da mutane za su zo su yi a gurin, to mallahu bihim alim, Allah kaɗai ya san me za a zo a yi a wannan guri ɗin. Sama tunda muna tare da ɗan gari, kamar yadda na faɗa, na ce shi Malam Amin Hussein Mahmud Abul Mu'taz, a ba shi ba ma iyayensa ma a haife a nan Madina aka haife su, ɗan gari ne kuma Bahaushe ne.
Yana jin Hausa. Wata ƙaddara daga cikin ƙaddarori na Allah sun taɓa kai shi Kano, ya yi gwagwarmaya ƙwarai, da haka za ku ji yana jin Hausa. So bari mu miƙa abin magana zuwa gare shi ya ƙara bayani, mu ji abin da malam zai ce.
To, assalamu alaikum. Yanzu dai muna mantikar Rauha a khatin, wato a hanyar zuwa Badr. Wannan guri kilo 82 ne zuwa Madina daga wannan gurin. Wannan biyar Rauha becin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da qazo Badr da aka yi. An tsaya da ayarin mutane a nan ne sai Uqba ibn Abi Mu'ayth ya hawala zai gudu, to a wannan mantika aka kashe shi.
Ma'ana ya hawala ya
ƙoƙarin guduwa iwa, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka kama shi a gunna aka kashe shi, Uqba ibn Abi Mu'ayth. Kuma shi Uqba nan shine mijin Arwa bint Kurayz, baba Sayyidina Usman bin Affan radiyallahu anhu. Hadha wallahu a'lam.
A ba wani ƙarin bayani da za ka yi wa?
To, ƙarin bayani da za a yi dai wancan shine ai mawqi masallacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nawakar da raƙumin shi.
wancan kaman na da kenan
To amma ya kwantar da shi.
da ma'ana ya kwantar
To amma abin da ya kasance yanzu, to ana cikin aiki ne, kamar kan da gado an katange gurin. To da ma mun shiga cikin mun gwada mutane rijiyar da cikin masallacin da komai, amma akwai suwarin su ana akwai hotunan su a waje. Sai dai insha Allah saura kana a gama aikin, ana gina rijiyar ne kuma ana gina masallaci a gurin. Allah Ubangiji samu dace.
Cikin ita garin Madina hukumomi ba sa bari wani ya zo da sunan ɗiban ruwan don tabarruki da shi da yin wani abu?
La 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 la, wannan kayakin alhamdulillah mu Allah ya tsare mu daga wannan kayakin, wanda ma suke kuma garuruwan su Allah sa su daina. Amma alhamdulillah hukuma ba ta bari ai wannan abun, kuma ko ina kaje za ka gama akwai hizba a gurin da ofisin su.
Yawwa. Kasancewar ku da kuke mazauna Madina kuna ganin wasu asar, kamar yadda insha Allah wanda suke biye da mu za su ga mun je wato watakila Uhudu da wasu abubuwa na tarihi da suka faffaru, ga kuma kabarin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kusa da ku. Akwai wani wanda a cikin garin Madina yake miƙewa ya ce ya ga Annabi kiri da muzu har Annabi ya bashi saƙo?
To, zancen ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan fa babu wannan zancen, ko so ɗaya ba taɓa yi ba, ko so ɗaya wallahi. Ka ga Annabi ke duk wanda ya ce ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gazata Allah mana ma ya yi ƙarya, ya yi ƙarya ka'ina mun yukun ko wane ne shi. Ba ganin Annabi ya gazata. Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya aiko shi, ya cika risalar shi, kuma manzon Allah ya yi wafati baya duniya a yanzu, ba wanda zai gan shi sai dai a mafarki. Kuma mafarki ma qad yumathil alayka shaytan, walakin ba zai kamanta da Annabi ba ne sallallahu alaihi wasallam. Wato yanzu ina iya ganin wani dogo gajere wani ba Annabi ka gani ba. Dan akwai sahabin da ya ce ya farki Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Ibn Sirin ya ce kwatanta min yanda gan shi, sai ya kwatanta shi, sai ya ce ba Annabi ka gani ba. Yawwa, Allah sa mu dace.
To wannan ya ishi masu hankali su gane cewa in dai har ana yin mafarkin Annabi a gan shi, to wanda suka rayu da shi suke kusa da shi su ne aula in sun yi mafarkin Annabi su gan shi. Kamar da za mu ga cewa wannan rijiya ɗaya ne daga cikin asar inda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya yi ta'amuli. So wannan muna ƙara faɗa wa duniya ta ji da kyau, maganan wani ya ga Annabi ya bashi saƙo har ya zama addini, duk yadda kake ganin mutum da girma da matsayi, ba ma shakka ta duk wanda ya faɗi wannan maganan a addini, duk girmansa duk matsayinsa, wallahi maƙaryaci ne. Kamar fitowar ainihin wato yadda ranar nan take fitowa. Allah ka tsare mu da yin ƙarya a addini. Wasu kuma sun ɗauki ganin annabin nan ba ma a Makka da Madina ba ake ganin su, a wasu gurare daban-daban. Kuma ba inda wannan renin hankalin da renin wayan ya fi yawa irin ƙasashenmu na Afirka. Da haka wani duk sanda ya miƙa zai ce maka kawai ga ma'aikin Allah ya gani. Allah ka tsare mu daga wannan. Saboda haka ƴan uwa ku ci gaba da bibiyan mu, za mu ci gaba da kawo muku da nuna muku wayannan asar ɗin. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Assalamu alaikum. Shukran tayyibal anfasi lillahi dil ala'i rabbin nas yu'ti wa yamna'u man yasha'u bi fadlihi wa bi adlihi la yuqtada bi qiyasi. Ruhil fida'u liman akhlaquhu shahidat bi annahu khayr mab'uth min al-bashari. Ammat fada'iluhu كل البلاد كما أما البرية ضوء الشمس والقمر. ذاك الشفيع مقامه المحمود وبيده الأولى. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين. A ‘yan uwa masu sauraronmu, ga mu a ƙasa mai tsarki, a wanda mun fito daga Madina zuwa nan Badar kilomita wajen 200 ne. Kullum muna faɗawa mutane cewa a irin wannan munasabar Labudda lahum an yatadhakaru ma fa'ala as-sahabatu bi hadha ad-din, dole su dinga tana mai sahabbai suka ba wannan addinin na gudunmawa. Wannan tafiyar da annabi da sahabbai su wajen 300 da wani abu, wanda aya cikin suratu Ali Imran ta nuni cewa qad kanat lakum ayatun fi fi'atayn iltaqata fi'atun tuqatilu fi sabilillahi wa ukra kafiratun yarawnahum mithlaihim ra'ayil ayn. A da nassin Qur'ani Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da shaida cewa fi'ar da ta fito ta biyo annabi aka zo nan ta fito ne saboda ɗaga addinin Allah subhanahu wa ta'ala. ‘Yan uwa, maganan nan da muke yi cewa tafiya ce wacce ta kai kimanin kilomita 200, haka sahabbai suka yi ta da annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Cikin wanda aka zo Badar ɗin nan da su, Abubakar na ciki, Umar na ciki, Sayyidina Usman da ire-irensu. So a Badar ɗin nan wanda Allah ya ambace shi guri ɗaya a Ƙur'ani, ina ganin cikin suratu Ali Imran ne ayat da suka rubuta a nan, wala qad nasarakumullahu bi badrin wa antum adilla. Allah ya taimake ku a yaƙin Badar a lokacin kuna kaɗan, shine adilla ɗin. Sai ya ce fattaqullaha la'allakum tashkurun, aya ta 123 ina ganin cikin suratu Ali Imran. A sannan a cikin suratul Anfali Allah ya ce wadhkuru idh antum qalilun mustad'afuna fil ardi, ku tuna lokacin da kuke yan kaɗan ana naurana ku a doron ƙasa, takhafuna an yatakhaffafakum an-nasu fa'awakum, kuna jin tsoron mutane sai muku kwab ɗaya, Allah ya tattaro ku, wa ayyadakum bi nasrihi, ya karfafe ku da taimakonsa, wa razaqakum min at-tayyibati la'allakum tashkurun. Kamar yadda nace fattaqullaha la'allakum tashkurun, nan ma haka ya ce wa razaqakum min at-tayyibati la'allakum tashkurun. So wayannan sahabbai, kamar yadda za mu ga cewa suratul Anfali Allah subhanahu wa ta'ala ya koro wani abu daga cikin kissar abin da ya faru a Badar ɗin nan, a wanda insha Allah wanda suke biye da mu za mu je gurin za su gani inda Allah subhanahu wa ta'ala ya koro wasu daga cikin kissoshin. A nan gurin idan masu kallo suna kallo za su ga cewa sunayen waɗanda suka rasu ne a Badar, asma'u shuhada'u gazwatu Badarin, ma'ana sunayen waɗanda suka rasu a yaƙin Badar. Akwai Umar bin Abi Waqas, sannan akwai Safwan bin Wahabin, akwai na karanta na biyun ai, akwai Safwan bin Wahab shine na uku, akwai Rushimalaini bin Abd Amr, sannan akwai Mahaja bin Salih, sannan akwai Aqil bin Bukhairin, sannan akwai Ubaidah bin al-Haris, sannan akwai Sa'ad bin Khaisama, sannan akwai Mabshar bin Abdul Mundir, sannan akwai Harithah bin Suraqa, akwai Rafi bin al-Mu'alla, sannan akwai Umar bin al-Humam. To wa'annan na ƙarshen, kamar yadda aka yi mana bayani yanzu, da Yazid bin al-Haris da Mi'waz bin al-Haris da Auf bin al-Haris, duka gabaki ɗaya mahaifinsa ɗaya, kuma duka a wannan yaƙi na Badar ne Allah subhanahu wa ta'ala ya yi musu ainihin wato rasuwa tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. So a wannan, kamar yadda da yawan mutane sun fi zuwa makabartar shahidai ta Uhud saboda tana kusa da Madina, to wannan ga makabartar shahidai nan wanda za mu juya ta baya masu saurare za su gani ta Uhudu a ta Badar kai wanda suke kwanci. Wayannan sahabbai da Allah maɗaukakin sarki ya amfani da su wajen yada addinin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, cewa huwa alladhi ayyadaka bi nasrihi wa bil mu'minina. Allah da ya aiko Annabi, da ya ga dama yana amfani da shi shi kadai ya yada addini, amma Allah ya ki. Kamalar addini ba za ta cika ba lokacin da za a faɗi Annabi a matsayin ɗan saƙo daga gurin Allah, sai kuma an faɗi wanda suka dafawa Annabi wajen yaɗuwar saƙon. Shi yasa sanda ya ce huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-din kullihi wa kafa billahi shahida, da ya ce Muhammadur Rasulullah, sai ya ce walladina ma'ahu, wanda suke tare da shi. To wayannan suna cikin nau'in mutanen da suke tare da Annabi, wanda suka mutu akan tafarkin Allah subhanahu wa ta'ala, suka koma zuwa ga Allah. Da haka muna ƙara ƙarara wa duniya cewa ahlus sunnati wal jama'a, wayannan mutanen da suka ba Annabi kariya, wannan ba muna baka labari ba ne. Badar da kake karanta a Qur'ani.
Ga ayar. To nan da nake maka magana ina gurin ne inda ma'arakar ta faru, ga sunan wanda suka kashe suke ake kwance, ga kuma makabartar su a nan baya, kamar yadda masu saurare suna iya kallon. Wato wannan ita ce makabartar shahidan ainihin wato Badar. Da haka babu wanda zai zagi sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallama sai wanda Allah ya tsine masa albarka, ya zama la'ananne, ya zamanto ya sanya riga ta addinin musulunci amma bai da wani hammu sai ya ga ya ruguza addinin musulunci, shi ne zai zamanto yana da alaka da aƙinin sahabbai. Da haka duk mutumin da zai zo ya zagarwa Annabi wa'annan ɗaliban nashi da suka ba shi gudunmawa wajen yaɗuwan addini, wa nahnu minhu bara, ba mu ba shi kamar yadda ba shi ba su. Na sha faɗar wata magana a munasabobi da yawa. Kwanan nan a tattaunawar da muka yi da wasu daga cikin 'yan Shi'a, abin yana musu zafi, su da suke rayuwa a wannan zamanin, in mun ce musu ba musulmi ba. To ka ji, idan kai musulmi ne Annabi ya dame ka, domin dama galibi wanda yake so ya taho kan Annabi bai cika towa kai tsaye ba, sai ya biyo wata matattakala. Yanzu wayannan mutanen ka duba ka gani, tafiya suka yi ta kilomita 200 daga cikin garin Madina suka zo nan, suka biyo manzon Allah, kuma asali ba da niyyar yaƙi suka fito ba, amma Allah subhanahu wa ta'ala ya riga ya kawo cewa sai yaƙin ya faru. Don ka a maganan Anfal, ganima da ta samu a nan ne Allah ya zo yake ta maganan ya za a yi da ita, ya za a yi da ita cikin suratul Anfali, wanda za mu ga yana cewa kama akhrajaka rabbuka min baitika bil haqqi wa inna fariqan minal mu'minina lakarihun. Kamar yadda Allah ya fitar da kai da gaskiya daga gida, amma sanda aka fito akwai wasu daga cikin muminai abun bai masa daɗi ba, har ya ce yujadilunaka fil haqqi ba'da ma tabayyana lahum ka'annahum yasaquna ila al-mauti wa hum yanzurun. Yace wa idh ya'idukum Allah ihda at-ta'ifatayn annaha lakum wa tawadduna anna ghayra dhati ash-shawkati takunu lakum. Sai ya ce wa yuridu Allah an yuhiqqa al-haqqa bi kalimatihi naka wa yaqta adabira al-kafirin liyuhiqqa al-haqqa wa yubtila al-batila walau kariha al-mujrimun. Wanda wannan duka maganan cewa istastaghithuna rabbakum fastajaba lakum rabbukum anni mumiddukum wato bi alfin min al-mala'ikati murdifin وما جعله الله إلا بشرى لكم ولتطمئن به قلوبكم وما النصر إلا من عند الله العزيز إلا من عند الله إن الله عزيز حكيم إذ يغشيكم النعاس أمنة منه وينزل عليكم من السماء ماء ليطهركم به ويذهب عنكم رجز الشيطان وليربط على قلوبكم ويثبت به الأقدام. Duka wa'annan ayoyin fa suna magana ne a wannan waƙiya da ta faru da saukar da ruwan sama, idh yuhi rabbuka ila al-mala'ikati anni ma'akum, har zuwa ƙarshen ayoyi. To duka wannan anan guraren ne wa'annan abubuwa suka ainihin wato faru. Da haka muna roƙon Allah wayannan sahabbai na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Allah ya ƙara musu yadda, sannan babban mai gidansu Allah ya ƙara masa tsira da aminci a wajen Allah, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Tare da ni akwai yan uwa irin su Malam Usman Albayani, ga Malam Ibrahim Al-Shabab, to ga kuma ɗan gari da ɗan gari akan ci gari, Malam Amin Hussein Mahmud Abul Mu'tas, kamar yadda na arrafa shi na ce ba zai ba. So Malam Aminu, mutane za su zo su ji ƙarin bayani daga gurinka ko a to ina za mu je ne? Ina?
Udwatar duniya.
To mu je a ƙasa za mu je?
Su ne gurin sahabban. Amma salamu alaikum, gurin wancan kalli wancan duwatsun guda biyu, afwan. Ga dutse nan kana ganin shi a ɗan yi irtifa haka kaɗan. To yawwa, daga nan dama akwai bishiya, ka ganta? To anan sa wannan mutane aka binne su a guri, aka binne sahabban nan. Amma yanzu aka ana binne wasu mutanen daban.
Wanda ba su.
Yawwa, haka wannan kaga an yi hanya haka ta tafi a can wannan hanyar. Ka kana ganin ta? To wannan ga gun ko kaga wannan kora abun? To har gun sahabban za je.
Allahu akbar.
Eh na'am. Jazahum Allah khair.
Gashi nan kabarin manya-manyan bayan Allah ne, kuma a murtaba ta farko wajen waliyantaka. Idan ana maganan wali da ma'anan masoyin Allah ne, kamar yadda muke faɗa, idan sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba su zama waliye ba, to fa laysa lillahi waliyyun fil ardi, Allah ba shi da wali a doron ƙasa. Kamar yadda muke faɗa, a wannan shi ya ce in kawo mai inda Allah subhanahu wa ta'ala su annabawa zaɓin Allah ne. Na ce to Ƙur'ani da ya ce qul alhamdulillahi wa salamun ala ibadihi alladhina istafa, ya rufe ya ce Allahu khairun amma yushrikun.
Sai na ce karantawa ne ba kai ba, yadda annabci yake zaɓi na Allah subhanahu wa ta'ala, haka sahabbantaka ta annabi take zaɓi a gurin Allah. Na ce domin kalman istafa akan yi amfani da ita wani lokaci da ma'anan ijtaba ko ikhtara ko istafa ɗin. Shi yasa da ya zo wajen zaɓar annaba sai ce wa rabbuka ya khaliqu ma yasha'u wa yakhtar. Sannan ya zo maganan wastabainahum. To da ya ce qul alhamdulillahi wa salamun ala ibadihi alladhina istafa, sahabban annabi suna zaune gaban sa, Allah sai ya ce wajahidu fillahi haqqa jihadihi, sai ya ce huwa jitabaku, Allah shi ya zaɓe ku. Ashe sahabbai zababbu ne daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Gashi nan gurin a kewaye. A na farko dai, idan masu kallo suka kalli yanayin makabartar gurin, za ku ga tamaman ta saba da irin makabartunmu, musamman a Najeriya yanzu da ake so a mayar da mafi yawancin makabartunmu kamar makabartun Kiristoci, ta yadda za a zo a yi gini, a samu su signboard, a kawo ta farar ƙasa a sa a sama. Sana abu na biyu, babu wani mutum da kuka gan shi a cikin nan gurin yanzu da ma'anan ya je kabarin wani sahabi yana neman wani tabarruki. Abu na uku, za ku ga gurin nan zagaye yake da katanga. So wannan yana nuna cewa yadda wannan ƙasar suka ɗauki mataki wajen duk abin da yake wasila ne, hanya ne zuwa ga shirka, su kange shi. Na yi karatu, ina ganin a Nijar, na kawo asbabu wasa'il guda 11 wanda suke haifar da faruwar shirka a doron ƙasa, wanda kaburbura alaƙa mara kyau da suna cikin wasa'il na haifar da shirka a doron ƙasa. So ba mu sani ba a ƙarƙashin wannan irin hukumar da ita ƙoƙarin da ita hukumar Saudiya take kan irin wannan ƙoƙarin, wani kasantuwar ya zo irin nan gurin, bid'ar da ya saba kwankwada a ƙasarsu ya zo nan a hana shi, sai dai ya ci gaba da zage-zage, wahabiyawa makiya annabi, waye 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 da makamantansu. Akwai wani ƙarin bayani da za ka yi dangane da irin ƙoƙarin da ita hukumar ƙasar nan take wajen tsare tauhidi da duk wani abin da yake wasa'il ne na shirka? Dole ga duk mutumin da yake da iltizami da sunnar Manzon Allah ya shigo ƙasar Saudiya, ana ba shi labarin irin yadda hukumomi suke ƙoƙari wajen tsare harkar addini, dole za ka ji kana ƙaunar hukumar ƙasar nan wajen abin da ya shafi kwatanta adalci ta fuskar rayuwar mutane da yadda za su rayu. Wannan dama ko magana ma ba a yi. Abin da muka gani a hanya, inda Allah zai taimake mu a samu 10% a Najeriya, to da Najeriya ta zauna lafiya. Kuma abin mamaki, abin da ake ƙididdiga, Najeriya ta fi ƙasar Saudiya tarin tulun kuɗi. Wayannan ma dai kawai can wasu mutane ne suka kwashe kuɗin suka sa a aljihunsu. Allah ya kiyaye. Akwai wani ƙarin bayani da zaka yi masu?
Salamu alaikum. Ƙarin bayani zai a gurin, alhamdulillah, cikin falalar da Allah ma ƙasar nan sun tsare tauhidi. Duk duniya ban san wata ƙasa da tsare tauhidi sama da Saudiya ba. Wannan mana cikin taimakon da Allah ya mata. Abu na biyu, duk irin wannan ma'alimin na addini sun hawala sun yi idara ta haya a gurin. Da wuya ka ji yauwa yauwa.
Ma'ana dukkan waɗannan alamomin da za a ga na addini sun yi ƙoƙari.
Kuma kaga kamar yadda ka faɗa cikin kabari, duk makabarta za ka je ganin ba ganin an yi allo ko an ɗora tuta ko an sa wata fulawa, duk babu. Kuma akwai hai'a wanda suke sunayen hizba kenan, suna yawo da ɗan sanda su maka nasiha, in baka ji ba ƙarfi ya aiki. Kuma abin da ya dace ne wannan, saboda ta hukuma haƙƙinta ne ta kiyaye addinin mutane da dukiyoyinsu da mutuncinsu. Alhamdulillah, ana an kamanta duk inda za ka yi za ka ga haya suna zanne, za su zo su maka wa'azi na farko ko su maka nasiha, in ka ji haka suke so. Amma ka binne ƙasa, ka tona ƙasa, ka yi wani ɗauki dutse, ka wani cika tuta, ba za su yadda ba. Da ido na a cikin makabartar bigiya na ga wani ɗan Maroko ya sha wani uban naɗi, ya dunkusa da buhu a hannun shi, da ido na na gan shi wallahi, ya cika shi tab da ƙasa, ya cika shi da ƙasa. Na je na shi take shi. Allah sa mu dace, Allah kuma rufa mana asiri.
To wannan kenan yan uwa, Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. Haka ba wanda suka kawo ma addini bala'i da musifa da tashin hankali da tannaki irin yan bid'a. Kullum ana ƙoƙarin a alakanta mutane da Allah, su kuma suna ƙoƙarin sai sun alakanta mutane da wani Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya faɗa cewa wanda za a zo na kabari ana kira innal ladina tad'una min dunillahi ibadun amsalukum, bayi ne misalin ku, ko kun kira su ba sa ji. Allah ya ce a kaddara ma sun ji, walau sami'u mastajabu lakum, ba za su karɓa muku ba.
Shi yasa ya ce wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum wala yunabbi'uka mithlul khabir. Da haka wayannan sahabbai na Annabi sallallahu alaihi wasallama da suka rasu a wannan guri, a aikin da Allah ya dora mana, kamar yadda na sha faɗa na ce duniya dama ta kasu gida biyar: akwai almuhajir, akwai kuma al'ansar, wanda su mutanen Madina ɗin su ne ansar, wanda wannan yaƙin da aka taho nan wasu suka mutu ya ratsa ɓangarori guda biyu na muhajir da ansar ɗin. Wanda na sha faɗa nake cewa idan mutum ya bi maganan Alƙur'ani, wa adda lahum jannatin tajri min tahtiha al-anharu, wajen 40 da wani abu a cikin Alƙur'ani, zaka ga ƙwaya ɗaya ne kaɗai Allah ya kawo shi, wa adda lahum jannatin tajri tahtaha, babu min, a cikin Suratul Tauba aya ta 100 daidai. Da haka malaman balaga suka ce menene hikiman dukkan Qur'ani a kawo shi min tahtiha, wannan na Suratul Tauba a kawo shi babu min, wannan wacce take jila saya ko za'ida litta'akidi? Sai suka ce hikima shine ragowan a Qur'ani a kawo shi min, wannan na maganan sahabbai a kawo shi babu min, dan a faɗa ma kowane mutum a duniya cewa aljannar babu tabbas, aljannar sahabbai kuma saboda tabbacinta, shi yasa bai buƙatar Allah ya magana da uslubi na min ɗin kenan. Wannan kenan. Abu na ƙarshe, ba ma itiƙadi cewa hukumomin Saudiya ba za su iya yin daidai ba, amma abin da muke magana, duk mutumin da yake da daidai 95 yana da kurakurai 5, to inda kai ba azzalimi ba ne, ko jarrabawa aka zaunar aka ce a yi makin kasan ya ce. Al-Imam Ibn Durayd yana faɗa cewa kan min akhin maskhutatin akhlaquhu asfaituhu alwudda li khulqin murtada. Yace dan uwa nawa ne yake da wata ɗabi'a bana so, amma kuma sai kaga ina son shi saboda wata ɗabi'a da yake da shi kyakkyawa. Sai ya ce idza balauta saifa mahmudan, idan ka jarraba takobi abin yabo ga yawa jini ka tsau, wanda duk sanda ka datsa abu da shi zai wuce, sai ya ce fala tazmum yawman in tarahu kannaba, kakka zarge shi wata rana in ka sara abu ka gabe ba, yau da gobe ce ta halinta. Ya ce wa turfu yastazul mada wa rubbama anna limadahu isarun fakaba. In garman doki kosasshe irin na folo, wanda duk sanda aka ɗibi zango aka ce daga nan zuwa can za a yi na ɗaya yake yi, wata rana ana iya farawa ya ce kaga ko rabi ba a yi ba ya kife ya faɗi, yau da gobe ce ta halinta. Sai ya ce a mallaka bil muhaddabin ladhi la yajudu al-aibu ilayhi muqtada, wa kake da shi mutumin kirki a duniya wanda kuskure baya bujuro masa? Sai ce idza tasaffahta umuran nasi, in ka ce zaka binciki al'amuran mutane, sai ce lam tuflimu in hadal kamala waqtafa, ba wani mutum da zaka same shi ya tattaro kamala ya cika ta kowane ɓangare 100%. Sai ce to hasha Rasulullahi sayyidul wara qad hadal kamala wallahi waqtafa. Yace to sai dai manzon Allah shi kadai ne ya tattaro kamala ya cika. To wannan kamala da Allah ya hana kowa, to ita ce muke magana. Shi yasa ba za a iya samun 100% ba, amma an samu 90, 95, to lallai waɗannan hukumomi suna iya ƙoƙarin su kuma suna abin da ya kamata. Allah ya ba mu hukumomi a Najeriya wanda za su kwatanta 20 cikin 100 abin da ake yi a nan. Mu fatan mu ma kenan. Da haka za mu ƙarasa gaba, masu bibiyan mu za mu je idan antum bil udwa, to za mu je udwatul quswa ɗin, mutane za su gani. Assalamu alaikum. Salatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa ashabihi. A yan uwa wanda suke sauraron mu da kuma bibiyar mu, nan gurin kamar yadda yan uwa suke gani shine Masjidul Arish. Kamar yadda yanzu aka ba mu labari, wasu abubuwan gaskiya da yan uwa ke karantawa akwai buƙatar mutum ya zo ya gansu, ya yi taɗbiƙin abin da ya karanta. Nan ne inda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama aka kafa masa tanti. Ayar da Allah ke faɗa cikin Suratul Anfal, istastaghithuna rabbakum fastajaba lakum rabbukum. To nan ne inda Annabi sallallahu alaihi wa sallama yi addu'a, yi addu'a, yi addu'a, har sai da ta kai sai na Abubakar ya ce to irin magiyar da kake wa Allah subhanahu wa ta'ala ya isa haka. Wannan shine yanzu kun ga gurin ya koma masallaci yanzu haka. So yanzu daga nan gurin wanda suke saurare ko suke kallo, to za mu gangara yanzu. Badar da kuke jin ana faɗa asali rijiya ce. Can ɗazu inda muka ɗauko muku, mun ɗauko muku ne bayan an gama wato yaƙi da aka kammala.
Wanda aka kashe cikin sahabbai sai aka rufe su a waccan makabartan. Kuma a binciken da muka yi, an tabbatar mana da cewa a ɓangaren kafirai da aka kashe, bayan da aka kashe Annabi sa aka rufe, buɗe rijiya aka zaba su. An ce yanzu har mazauna gurin ba wanda zai iya nuna maka cewa ga inda aka rufe kafirai lokacin da Annabi ya sa aka rufe shi. Guri ne wanda ya riga ya ɓace, yanzu babu shi. So za mu gangara. Sannan cikin wani abu da yake muhimmi, mutanenmu 'yan ɗariƙa suna yin ƙarya, suna cewa Shehu Aliyu Harazimi wai a Badar aka rufe shi. Idan wanda suka kalli abin da muka nuna na makabartan, sahabban ma da aka rufe su, in ba a waje ba da aka sa sunayensu, in ka leƙa ba wani wanda zaka gane wannan kabarin wane ne, kabarin wane ne. Bal ma hasali mun tambaye mazauna wannan gari na Badar, wallahi ba ma wanda ya san wani Ali Harazimi, ballantana ma kabarin shi. To watakila ko shi ma yana cikin wacce rijiyar ne da taɓa cewa a gane ba, wallahu a'lam. Saboda haka wannan maganan da malaman ɗariƙa ke faɗa, billahi allazi la ilaha illa huwa, ƙarya ce. Dan mutanen da ke faruwa a nan garin wallahi ba su san da wannan kissa ba. Kamar yanzu a Sakkwata ne a ce maka kabarin Ɗan Fudu yana Sakkwata, kaga inda gaske ne in ka je ya kamata a jaka a kai ka hubbara a nuna maka shi. Sama inda yanzu za a ce maka kabarin Ɗan Fudu yana Sakkwato, sannan duk mutanen Sakkwato kuma wanda ya san inda kabarin yake, to kaga akwai wato matsala. Sai dai ya zamanto watakila ko ya zama ba a sani ba ne saboda irin wancan hukuncin da Annabi ya ga mutanen kafiran Badar da aka kashe. To kaga kuma in wannan ne, to ya kaga ba wata karama ba ce. So yanzu masu kallon mu, za mu gangara ƙasa a yanzu da izinin Allah subhanahu wa ta'ala, mu ga yadda yake yadda inda muke gangarawa ɗin nan. Yanzu nan za mu gangara, nan ne saha ɗin da aka yi yaƙi, ma'araka na ainihin wato yaƙin Badar, insha Allahu subhanahu wa ta'ala. So yanzu nan a inda kuka ga mun gangaro yanzu, yawa nan inda kuka ga mun gangaro yanzu, wannan ramin da muke ko wannan kwari ko wannan yar fadama fadama da muke ciki, to yan uwa yau suna iya juyawa haka. Nan kun ga inda ciyayin nan suke haka, da yan alamar kutunturan dabino dabino, da kuma yan alamar wasu abubuwa haka. Nan yan uwa da muke ciki nan wajen yanzu haka, nan shine Badar din. Haka Allah da ya ce a wa walaqad nasarakumullahu bi Badrin wa antum azilla. To nan ne inda aka yi ma'araka, Allah ya kawo Annabi ɗauki da gudunmawa lokacin da ba su da yawa. A nan ne Badar. Sannan bayan musulmi, kaga kafirai sama da 1000, musulmi 300 da wani abu. Kaga in ba taimakon Allah ba, taya mutum 300 da wani abu za su iya nasara akan mutum sama da 1000? So nan shine Badar ɗin, yan uwa. Ga alamar kututturin da bine nan ana kallo, ana ainihin wato gani. Gashi nan, nan ne Badar. Da haka za mu ga cewa Suratul Anfali da Allah ya gama maganan ganima, wa alamu anna ma ganimtum min shay'in har zuwa ƙarshe, sai ya ce to idh antum bil udwati dunya wa hum bil udwati al quswa. To can gurin, kamar yadda mutane za su gani, can ne bil udwatil dunnan din, shine lokacin da su sahabbai suke nan. Wa hum bil udwatil quswa war rakabu asfala minkum. To can baya, bayan wancan dutsen, can ne bil udwatil quswa din. So shi yasa zaka ga wani lokaci da yadda ka karanta ayoyi ka fassara su kadai, idan baka zo ka yi mu'amala da inda aka saukar da ayoyin ba, sai ka ga fahimta ka dangane da ayoyin har yanzu yana da iskali. Da haka Allah ya ce walau ta'awatu laftalaqtum fil mi'ad walakin liyaqdi Allahu amran kana maf'ula liyuhlika man halika an bayyinatin wa yahya man hayya an bayyina wa inna Allaha lasami'un alim. Had wa idh yurikahum Allahu fi manamika qalila walau arakahum kathiran lafashiltum wa latanaza'tum fil amri walakin Allah sallam innahu alimun bi dhati sudur. Idh yurikuhum Allahu wa idh yurikuhum idh iltaqaytum fi a'yunikum, har zuwa ƙarshen ayoyi kamar yadda ayoyin suka bayani cikin Suratul Anfali. So wannan dai shine Badar kamar yadda yan uwa suke gani. So ga dan uwa Malam Muhammad Amin, ban sani ba ko kana da wani bayani da zaka ƙara, kana ma da shi da zaka ƙara wa mutane. Nan kuma ba kabari ko ɗaya.
Ko alama shi.
Ko alaman kabari ba ana. Alqabru laysa mawjud.
Assalamu alaikum. Wannan shine kamar yadda Malam Musa zance ya gabata, a nan ne inda aka yi wannan maraka ta Badr, alhamdulillah. Sannan abu na biyu, in kun kula, duk wanda yake tafiya Saudiya, inda duk yake akwai mazarat ko inda annabi ya je ya tsaya ko wani guri, sai ga an yi masallaci a gurin, wato alamar kuma sannan a yi allo a gurin a rubuta nan misali annabi ya yi kaza ya kaza a gurin. Amma dan galbal haqa'iq sai ga wani in ka ai wannan mutane maki annabi ne. Tayyib, ina kiyaye take nan? Mutum ne ya bar tarihin ka, ba asarin ka, ya kuma rubuta abin da ya samu a gurin. To ina kiyaye take nan? Allah ka samu dace. Abu na biyu, wannan shine Masjid al-Aziz kamar da Malam Musa ya faɗa. Kaga yanzu wannan ma masallaci ne an dora shi, kuma in ka je daga gaba za ka ga an rubuta allo da abin da ya kasance a gurin. To dan Allah mutane su dinga nutsuwa, kuma Allah ya ce in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. Mutum da ya zo ya gani ko ina an ɗora alama, an san wannan abu ne mai albarka, annabi ne yi shi, ko annabi ya yi abu a gurin, sai a ɗora alama ta masallaci. Allah sa mu dace. Ga Malam Musa, bismillah.
Kamar yadda dan uwa Malam Muhammad Amin yake faɗa, cewa an samu qalbul haqa'iq, abinda bai kamata a jujjuya shi ba, an samu inqilabul mawazin, ma'auni ya jujjuya. Kuma dama annabi ya faɗa mana cewa sayati alal nasi sanawatun khadda'at yusaddaqu fiha al-kadhibu wa yukaddabu fiha as-sadiqu wa yu'tamanu fiha al-kha'inu wa yukhawwafu fiha al-aminu, sannan wa yantiqu fiha ar-ruwaybidatu. Sahabbai suka ce wa man ruwaybidatu ya Rasulullah? Qala, yace ar-rajulu tafi yatakallamu fi amri al-amma. To gashi nan muna kallo. Saboda haka sai wanda suke san annabi so na haƙiƙa, sai aka yi inqilabul mawazin, sai ake tuhumar su da su ne maƙiya annabin, sai maƙiya annabin sai suka juya su ne wa su ne masu san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Galibi duk abin da kaga mutanen Saudiya ba su bar asar ɗinsa ba, to alama ce in an bashi zai zama fitina. Bari mu ba da misali yanzu. Na farko, annabi ya yi addu'a kamar yadda insha Allah duk da mun je baqi'a da rauda, wa'annan ba za su ɗauku ba saboda wani dalilai. Ya ce Allah kada ka bar kabari na ya zama gunkin da mutane za su bauta mai. To yanzu ka kaddara mai saurare dan uwa da ƙasan ƙasashenmu na Afirka, da kabarin annabi a Najeriya yake, ko a Niger, ko a Senegal, ko a Kamaru, ko a Ghana, da Allah me kake tsammanin za a je a yi na bid'a da shirka a gurin, a kabarin manzon Allah? A daidai lokacin da wanda suka rayu a Madina yanzu suna baka labari cewa suna yin mafarkin annabi, amma ba wanda za ka haɗu da shi ya ce maka ya taɓa ganin annabi kiri da muzu. Inda kake ganin wannan renin wayan ya fi yawa galibi sai a ƙasashenmu. So yanzu idan ka je Makka, gidan da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a Makka, an mai da shi maktaba ne, ma'ana guri ne yanzu da aka mai da shi ɗakin karatu. Me hikiman mayar da shi haka? Shin ƙin annabi ne yasa aka mayar da shi ya koma maktaba? Ko a'a, an yi haka ne saboda kada ya buɗe ƙofar shirka wacce za ta kai zuwa ga bauta ma wani Allah? Wannan shine dalilin da yasa suka yi. Amma wani sai ya zo sai ya ce maƙiya annabi ne. Kuma ni dai yanzu ban san wata ƙasa a duniya da take hidimtawa addinin musulunci ba kamar wannan ƙasa yanzu da ta ainihin wato rage. Kamar da na yi bayani a baya, mutane ne kamar mu, illa kawai dole ka yadda walakin Allah ya munnu ala man yasha'u min ibadihi. Allah ya musu baiwa da falala irin wacce su bai mana ba. Naka idan ɗan Najeriya yana da mutunci da sanin ya kamata da matsalolin da yake da shi na shugabanni irin nasu, to ya kamata ya ji da matsalolin shugabanninsa ne, ba zagin shugabannin Saudiya ba. Kamar yadda na ce, su inda za mu samu 20% na abin da suke ƙoƙarin kwatantawa na gaskiya a nan, da ƙasashenmu sun zauna ainihin wato lafiya. Da haka na bincika a nan yankin kakab, billahi allazi la ilaha illa huwa, wanda ma ya san Aliyu Harazumin ni ban same shi ba har yanzu, ballantana ma inda kabarin shi yake. Amma akwai kinkima kinkiman shehunan malamai a Najeriya, a gurin su muke jin wannan bayanin, suna cewa wai kabarin Shehu Ali Harazimi yana Badar. Allah ya tsinewa makareci. Kala rawi ya ce duk Allah ya tsinewa duk wanda ya wa annabi ƙarya. To wannan shine fa. Saboda haka ƴan uwa, nan wannan Badar ne, wannan tarin kawai turin ƙasa ne, ba kabari bane. Nan babu kabari ko ɗaya, kuma can ga alaman dabine kuna ainihin wato gani. Malam Abul Mutaz, daga nan ai ba wani bayani ai ko daga nan shikenan.
Khalas. Da haka idan antum bil udwati dunya wa hum bil udwati al quswa. To nan ne sahabban Annabi suna nan, makiya suna can. Nan Badar kuma asalin rijiya ce. Da haka lokacin da wani daga cikin sahabbai aka zo aka zauna nan, Annabi ya tambaye Annabi, wahayi ne ko ijtihadin ka ne? Annabi ya ce ijtihadin sa ne. Sai ta to shi yana ganin ya kamata su sa rijiyar a bayan su ne, kasa sa rijiyar a gaban su, ta yadda in suka bari makiya suka saka rijiyar su a gaban su, so ran da san da suka zo buƙatar ruwa za a samu matsala. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karɓi shawarar wannan sahabi, aka yi haka. Nan ne inda Allah ya fara ɗaukaka musulunci ta hanyar haɗuwa da makiya. Tun daga ranar kuma musulunci ya ci gaba da samun ɗaukaka. To daga nan ne kuma insha Allah a jira za mu je gazuwa a ta biyu, ita ce ta Uhudu da aka yi da jarrabawar da aka samu. Za kuma mu ɗauko muku ta ina ne Khalid bin Walid ya zo da mutane, ta ina ne ga dutsen da Annabi ya ce mutane kada su sauka suka sauka. Wannan da izinin Allah za mu yi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙarawa sahabban Annabi daraja da matsayi da girma a wajensa subhanahu wa ta'ala. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga babban mai gidanmu gabaki ɗaya, annabin mu Annabi Muhammad. Wayannan sahabban ba abin da za mu yi musu sai abin da Qur'ani ya ɗora mu akan shi, cewa alladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Wannan mu shine kadai abin da za mu iya. Allah ya ƙarawa sahabbai daraja, Allah ya ƙara yadda da su. Duk maƙiyansu wanda Allah ba shirye shi zai ba, to Allah ya ƙara mai damuwa da baƙin ciki da ɓacin rai da rashin kwanciyar hankali a zuciyarsa. A ban sani ba ko wani bayani zaka ƙara. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Baya so.
ما حرام عليكم؟
لا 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 لا.
عيب شيبة في شيء تودي هنا.
لا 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 لا، الله شوف، احنا بنسألك بس يا عمي، يا عمي اسمعني، الله يجوزك، اسمعني بس. قلت اسمعني بس، بارك الله فيك، على هونك يا ولد علي، على هونك.
سيدي عريش.
بارك الله فيك.
يقولون الرسول هنا ودان، هو في هناك بم بم.
إيه.
هو في هنا الله أكبر.
الحمد لله.
الحمد لله.
طيب أقول لك دحين في شيخ مغربي في ولا 14 شهيد بس ما في غيرهم.
يا ذا كبير. شكر لله يا رب لك الحمد.
الله يسلمك. في غير ال 14 شهيد ولا ما في؟
شفتكم.
إيه؟
سوا سوا مرة حبيتكم.
أحبك الله الذي أحببتنا فيه. أنا دحين بأسألك يا عمي.
شوف البنغالي هذاك ابن الحرام.
يا ساتر.
مرة بس حسود يا لطيف الحال.
الله المستعان. Ni za ka ɗauka. Ka ɗan sako shi ma ciki.
أنت تترجم
أيوه أيوه، أنا أسألك بالعربي بس.
أيوه اسأل.
Saki wayar, saki wayar, saki wayar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a, barkanku da wannan lokaci. Kamar zancen da muka yi da Malam Musa ya gabata, muna fita sai muka gamu da wannan balarabin da yake cikin ɗan jarida ne. Sai Malam Musa ya ce mu tambaye shi akan wannan mutumin ɗan Maroko. Sai ce shi Aliyu Harazimi ce shi bai ma taɓa jin wannan zancen ba sai yau. Kuma shi ana aka haife shi, aka haifi iyayen shi ma ɗan Badr ne. اتفضل. ايه، وانت سمعت عن في مغربي هنا مدفون ولا شيء؟
والله ما في مغربي، ما في شيء. اللي هنا موجودين عندنا طلع هذا المكان اللي جلس
Ka haska shi, ka haska shi. Haska shi.
المكان هذا هو اللي جلس فيه الرسول المعركة صارت في الاتجاه هذا، طبعا المشركين دخلوا من الاتجاه هذا.
صلى الله عليه وسلم.
بعد المعركة حمل الرسول صلى الله عليه وسلم الشهداء وداهم في مكان مرتفع، وهم اللي 13 شهيد دفنوا. واحد من الشهداء مات في الطريق على حجر الرسول صلى الله عليه وسلم.
صلى الله عليه وسلم.
بعض المشركين شالوهم حطوهم في قليب.
قليب.
أيوه، ودفنوهم ومشيوا.
ما شاء الله.
هذه هي المعركة بدر.
طيب الرسول من فين جاء؟
جاء من هذا الاتجاه.
من هذا النبي صلى الله عليه وسلم ya zo daga wannan gefen, su kuma mushrikai sun zo daga wannan gefen. طيب وكم شهيد فيه هناك في المقبرة؟
هناك في 13 دفنوا.
والمغربي اللي قالوا فيه واحد مغربي؟
والله ما في مغربي عندنا، ما الله أعلم، ما احنا نعرف انهم الشهداء 13 موجودين، مكتوب اسمائهم كلهم هناك.
موجود.
شفت الأسماء؟
ما في لا مغربي ولا غيره.
والله أول مرة أسمع إنه في مغربي.
جزاك الله خير.
الشهداء من المهاجرين والأنصار.
يعني ما في لا مغربي، كله كلام فاضي بس.
أنت تروح هناك المقبرة في لوحة محطوطة مكتوب فيها أسماء.
شفتها، شفتها.
أيوه، فيها مغربي؟
لا.
خلاص ما في مغاربة.
جزاك الله خير ورحم الله والدينك. بس
الأنصار ومن المهاجرين.
طبعا 8 من الأنصار.
الله أعلم، من 8 من الأنصار و6 من المهاجرين.
6 من المهاجرين.
أيوه.
ولا في ولي مغرب ولا شيء، بس كله كلام فاضي.
الله أعلم، إحنا ما ندري، أنا أول مرة أسمع إنه في ولي مغربي.
جزاك الله خير، هذا اللي نبغاه منك وبارك الله فيك. Wani da mun yi magana da shi dan jarida ne, yace tun da yake bai taba jin zancen wani dan Maroko ba, bai ma taba jin zancen ba, sai kuma shi da iyayen shi da kakannin shi ma dan garin nan yara aka haife shi. Yauwa, bismillah Malam Musa, kana da wani ƙarin bayani?
Ƙarin bayanin da zan yi kawai mutane su fahimci cewa mutanen nan ko da kuna ganin su da alamar malanta da shehintaka, a maƙaryata ne, su ƙarya wani lokaci ba sa jin kunyar Allah da ta manzan Allah. Kamar yadda dama Imam Suyuti da ya zo cikin alfiyarsa yana maganan nau'in wanda suka wa annabi ƙarya, ya faɗi cewa sharruhum sufiyatun qad wada'u muhtasibin al-ajra fi ma yadda'u. Haka maganan wani shehi ya zo ya ce maka wai an rufe wani a Shehu Aliyu Harazimi a Badar, ƙarya ne. Ba wani Shehu Aliyu Harazimi a Badar. Duk wanda ya faɗa maka wannan maganan ƙarya ce. In kuma ya isa, in ya ce akwai, to ya zo ya nuna maka inda yake ga haifafu waɗanda aka haifa iyaye da kakanni. Wani ma an ka tambaye da cewa shi bai ma taɓa jin sunan wannan ba sai a yau. To ya za a yi kuma abinda 'yan guri ba su sani wanda ba ɗan gurin ba ya zo ya ce ya san da abin a gurin? Allah ya sa mu dace. Wannan shine. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir rahmanir rahim, wassalatu wassalamu ala rasulillahi al-amin wa ala alihi wa ashabihi wa ba'du. Yan uwa wanda suke sauraron mu da kuma kallon mu, bayan gaisuwa irin ta addinin musulunci, kamar yadda ana biye da mu muna zazzagawa cikin garin Madinatul Munawwara, wato Madinar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ga ma wani guri a wanda ake ce masa Khandak. Idan ana iya kallo nan, masallaci ne wanda ake ce masa masallacin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda lokacin da aka zo yakin Ahzab, Annabi ya tsaya tare da Sayyidina Abubakar a wannan mawqifi. Akwai ayoyi guda biyu, ɗaya cikin Suratul Ma'ida, ɗaya kuma cikin Suratul Ahzab ɗin. Ta cikin Suratul Ma'ida ita ce: ya ayyuhal ladina amanu dhkuru ni'matallahi alaikum idh hamma qaumun an yabsutu ilaykum aydiyahum fakaffa aydiyahum ankum wattaqullaha wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Da haka malamai suka ce wannan ayar idh hamma qaumun an yabsutu ilaykum aydiyahum fakaffa aydiyahum ankum ita ce waqi'ar da ta faru ta ainihin wato al-Ahzab. Al-Ahzab ɗin nan jam'i ne na al-hizbu, wato mufradinsa Ahzab shine ƙungiyoyi wanda suka yi taron dangi, suka yi cincirundo, suka ce sai an zo Madina sai an ƙarar da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da wanda suke tare da shi, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya kaito cikin Suratul Ahzab cewa ya ayyuhal ladina amanu zkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imar da Allah ya akan ku, iz ja'atkum junudun, lokacin da runduna ta kafiran duniya ta taru akan ku, fa arsalna alaihim rihan, mu kuma muka turo musu da iska, wa junudan lam tarauha wa kana Allahu bima ya'maluna basira. Akwai wannan kira'ar, akwai kuma wa kana Allahu bima ta'maluna basira. Da aka suka ce wa kana Allahu bima ya'maluna basira, wannan a muƙabilin kafirai aikin da suke ta ƙoƙarin yi wajen sai sun ƙarar da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da kuma su sahabbai ɗin. Da aka wa kana Allahu bima ta'maluna basira, a muƙabilin su sahabbai ɗin aikin da suka yi da wahalar da suka sha. A wannan guri ne da ake gani